Yanzu ga labaran yadda suke. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta sanar da kama wasu rukunan gidaje da dama a ƙasar waɗanda ma'aikatan gwamnati suka gina da kuɗaɗen sata. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya bayyana hakan, yana mai cewa ma'aikatan na fakewa da gina rukunin gidajen su kuma yi watsi da su a matsayin wata hanya ta ɓoye kuɗaɗen da suka sata. Rukayya Abba Kabara ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
Wani abu da ke bada mamaki shine yadda a wannan karo zargin ke ƙara dira kan ma'aikatan gwamnati ba 'yan siyasa kamar yadda aka saba gani a baya ba. Da yake tabbatar da wannan zargi, Hassan Sardauna, wani mai sharhi kan al'amuran da suka shafi al'umma kuma mazaunin Abuja, ya ce ba shakka wannan zargi haka yake.
A kuna ai ba sabon labari ba ne. A lokacin da gwamnatin da ta shuɗe ta marigayi Muhammadu Buhari, ai akwai wani tsohon darakta da aka kama yana da gidaje daban-daban sun kai gida nawa. Hanna a cikin ɗaya gidajen su, irin gidajen da aka sami, an sami wajen mota 87. Ai idan a wani gun ma idan kika yi bincike, shi ma'aikacin gwamnati ya fi mai ɗan siyasa ma barna. Domin ɗan siyasa ya yake ɗiban kuɗin mutane ba tare da ma'aikacin gwamnati ba.
To amma tun da yake a wannan karo hukumar EFCC ta nuna ma'aikatan gwamnati da yatsan zargi, na tuntuɓi Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya.
Ai shi ma'aikaci burinsa duk sanda zaka bashi abin da yake nashi ne, to ba zai tsaya ma ya saurari naka ba balle ya ɗauka. To amma riƙayi an kai lokacin da ma'aikatan nan sun zama mabarata. So da haka mu ba mu goyi bayan cin hanci da rashawa ba, mu goyi bayan sace-sacen wato dukiyoyin gwamnati ba, tunda mu ma muna faɗa da wannan.
Tuni dai EFCC ta ce ta kafa kwamitin da zai fara binciko irin waɗannan gidaje da aka yi watsi da su tsawon shekaru 10 zuwa 20 don gano masu su da kuma gudanar da bincike a kai. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To a Najeriya ne rundunar haɗin gwiwar sojin sama ta Operation Fansan Yamma ta sanar da nasarar da jami'anta suka samu na halaka sama da 'yan bindiga 30 a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwar sojin sama ta Operation Fansan Yammar David Adewusi ya fitar a yau Alhamis, ya ce sun kaddamar da harin sama kan 'yan bindigar suna tsaka da biki akan tsaunin Asula da ke yankin 'yan Kuzu na ƙaramar hukumar Tsafin jihar Zamfara. Harin wanda aka kaddamar bisa ga bayanan sirri da aka tattara ya ritsa da 'yan bindiga daga yankin Faskari da Kankara na jihar Katsina da kuma waɗanda ke yankuna da dama a jihar Zamfara. Sojin sun samu nasarar halaka 'yan bindigar da dama yayin da wasu suka gudu da raunuka, inda abokansu suka kwashe su zuwa ƙauyen 'yan Kuzu. Dakarun sojin ƙasa ƙarƙashin rundunar Operation Fansar Yammar sun bi bayan 'yan bindigar da suka tsere zuwa ƙauyen a ranar 5 ga watan Agusta, inda suka ci gaba da kai musu hari, lamarin da ya sanya adadin waɗanda sojin suka hallaka ya kai 30. Baya ga aka kuma sojin sun samu nasarar yiwa wasu gungun 'yan ta'adda huɗu mummunan rauni. Wannan nasara da sojin suka samu ya sanya hankulan al'ummar yankin 'yan Kuzo da Tsafe da sauran garuruwa da ke makwabtaka da su ya kwanta, waɗanda suka sha fama da hare-haren 'yan bindigar a 'yan kwanakin nan.
To a Najeriya rahotanni na ƙara fitowa fili dangane da aniyar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan na tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasa na 2027. Jaridar Daily Post ta rawaito labarin wanda da alama ya fito daga jam'iyyarsa ta PDP ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wani makusanci ga fitaccen ɗan siyasar daga jiharsa ta Bayelsa ya shaida wa jaridar Vanguard a jiya Laraba cewa a shirya tsohon shugaban yake tsaya takara a zaɓen 2027. Mai rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da batutuwan da suka shafi kare hakkin bil'adama ta wallafa kofin wata wasiƙar ta tura gwamnatin mulkin sojin Nijar, inda a ciki take nema a saki ɗan jarida kuma mai fafatuka Musa Tchangari da ke tsare fiye da watanni 8 a hannun mahukuntan ƙasar. Maman Kakatuda ɗaya ne daga cikin shugabannin cibiyar Alternative Espaces Citoyens wadda Musa Cangarin ke jagoranta, kafin da ke cewa dangane da wasiƙar.
Ina tabbatar maka da cewa rapporteur special masu kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya su shidda suka rubuta wani babban takarda mai mahimmanci, suka sa hannu, suka aika ma gwamnatin Niger cewa yau wajen kusan wata 8 an kama Malam Musa Tchangari. Yau kusan wata 2 da suka rubuta ma ƙasar Niger wannan wasiƙa, suka ja hankalin shi da cewa bai kamata ba ana kama masu kare hakkin bil'adama ba da bin ka'ida ba. To a nasu gani cewa yadda aka bi aka kama Malam Musa Tchangari wannan duka ba bi ka'idodi ba, shi yasa sun ja hankalin gwamnatin Nijar da cewa ya kamata su ɗauki matakai da wuri su sake shi. Muku a namu wurin mu abin jin daɗi ne da cewa duk abubuwan da muke faɗi da cewa akwai kurakurai cikin kama Malam Musa Tchangari, yau kashi nan da har musamman ma a Majalisar Duniya ma rapporteur sun yi magana.
Maman Kakatu da kenan na ƙungiyar IAC a jamhuriyar Nijar. To, jamhuriyar Nijar da Chadi sun amince da faɗaɗa hulɗar su a fannoni da dama. Wannan da ya biyo bayan wata doguwar tattaunawa da shugabannin ƙasashen biyu suka yi a jiya Laraba a birnin Yamai. A wata takarda da kamfanin dillancin labaran ANP ya samu kofinta, ƙasashen biyu sun bayyana aniyar ci gaba da aiki tare domin ƙarfafa alaƙar su ta zumunci da kuma hulɗa. Gwamnatin Ghana ta ayyana zaman makokin kwana 3 domin jimamin mutuwar ministocin ƙasar biyu a wani haɗarin jirgi mai sarka ungulu. Da tsakiyar ranar jiya Laraba ne jirgin sojin ƙasar mai sarka ungulu ya haɗari a jihar Ashanti, inda ya hallaka mutum takwas da ke cikinsa, da suka hada da ministan tsaron ƙasar da kuma ministan muhalli. Tun dai fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana haɗarin da mummunan abin da ya shafi ƙasa, inda ta buƙaci a sassauto da tutoci a ƙasa tsawon kwana 3. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya umarci ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ta tsaurara matakan bayar da visa ga jami'an diflomasiya Algeria, yayin da aka samu ɓalɓarcewar zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da ta tasa ƙeyar wasu jami'an Algeria daga ƙasar. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
A cikin wata wasiƙa da ya aike wa Firaminista Francois Bayrou, Macron ya ce matsalolin da Faransa ke fuskanta ta fuskar ƙaura da tsaro da Algeria na buƙatar ɗaukar tsauraran matakai kan ƙasar da ta taɓa yi wa mulkin mallaka. Shugaban na Faransa ya buƙaci ministan harkokin wajen ƙasar Jean Noel Barrot ya sanar da Algeria a hukumance game da shirin dakatar da yarjejeniyar biza da aka cimma a shekarar 2013 wadda ta keɓe jami'an diflomasiyya. Ya kuma buƙaci ministan cikin gida na Faransa ya nemi ƙasashen da ke yankin Schengen waɗanda ke ba da izinin tafiya ba tare da fasfo ba tsakanin iyakokinsu da su taimaka wa Faransar wajen aiwatar da tsauraran manufofin biza, musamman ta hanyar tuntuɓar ƙasar kan batun takardar izinin zama na wucin gadi ga jami'an Algeria. Gwamnatocin Paris da Algiers sun shafa fiye da shekara guda suna fama da rikicin diflomasiya da ba a taɓa gani ba a tarihi, wanda ya sanadiyar kiran jakadun ƙasashen biyu da kuma hana musu takardar izinin zama ta diflomasiya.
Wata cibiyar bincike da ta ƙware wajen fasahar zamani ta CRR ta tabbatar da gano wani sansanin mayaƙan RSF a yankin kudancin Libya. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
Bayanan da cibiyar bincike ta CIR ta fitar na cewa dakarun RSF na amfani da sansanin da aka gano a Libya wajen shirya duk wasu hare-hare da suke kaiwa yankin Darfur. Cibiyar ta bayyana cewa ta yi amfani da hotunan tauraron ɗan Adam da hotunan bidiyoyin da mayaƙan ke wallafawa wajen gano asalin lungun da suka kafa sansaninsu a hamadar Libya kusa da Alkufra. Kazalika, binciken cibiyar da ta ƙware wajen fasahar zamani ya bayyana cewa an kuma gano wasu motoci ƙirar Toyota a sansanin Zamzam da ke yankin arewacin ƙasar, makamancin waɗanda aka gano a sansanin na Libya masu ɗauke da makamai iri-iri. Baya ga haka, cibiyar ta bayyana gano wani babban kwamandan RSF da ke da alaƙa da sansanin na Libya, wanda daga bisani aka ganshi a Zamzam. Haka ma bayanai na cewa tun a watan Afrilun da ya gabata ne dai mutane da rikici ya daidaita suka samu mafaka a sansanin. Har ila yau, bayanai na cewa yanzu haka Zamzam ya kasance sansanin sojojin haya daga ƙasashen waje, ciki har da na Colombia.
To, gungun ƙungiyoyin fararen hula a Angola ya soki kisan jama'a babu gaira babu dalili a yunkurin murkushe masu zanga-zanga yaƙi da tsadar man diesel da 'yan sanda suka yi, inda mutum 30 suka rasa rayukansu. A cikin ranakin 28 zuwa 29 ga watan Yunin da ya gabata, masu zanga-zanga suka afka gwamman shaguna da wuraren kasuwanci, inda suka yi ta sace-sace da banka musu wuta. A Ivory Coast, 'yan sanda masu bincike sun saurari jagororin jam'iyyun adawa PPCE da PDCI a ranar Talata da ta gabata kafin daga bisani a sake su sakamakon hatsaniyar ta auku a Yopougon. Jigogin adawar su shida da suka hada da Damana Picos da Diafwet, ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyar PDCI, suka amsa goron gayyatar 'yan sandar da suka fuskanci tambayoyi dangane da tarzoma da ta ɓarke a ranar 1 ga watan Agusta. To, wasu jami'an kamfanin tuntuɓa na Boston BCG sun tsara yadda za a sauya Falastinawa matsuguni a Somalia da kuma yankin Somaliland bayan yaƙin Gaza da aka fafata tsakanin Hamas da Isra'ila. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Dangane da tsugunar da Falasɗinawan a ƙasar ta Somaliya da yankin na Somaliland, an samar da wasu tsare-tsare da dama a madadin yadda 'yan kasuwa na Isra'ila da ke zayyana yadda za a sake gina Gaza bayan yaƙin da aka gwabza tsakanin Hamas da Isra'ila. Jaridar Financial Times ta bayyana shigar kamfanin na BCG a cikin aikin da za a gudanar a bayan yaƙin ne a watan da ya gabata na Yuli. Sai dai kamfanin tuntuɓar yaƙi aikin, inda ya ce an faɗa wa takwaransa da zai lura da aikin ya ƙauracewa aikin. Wasu batutuwa da ke tabbatar da kasancewar wannan shiri da ba a iya bayyanawa tun a baya ba sun haɗa da ƙasashen da za a iya tsugunar da ɗaruruwan dubban Falasɗinawa da ke neman a sauya musu matsuguni. Somalia da yankin da ke ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar, wato Somaliland, na cikin jerin ƙasashen da aka ware da suka hada da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da kuma Jordan. Wasu rahotannin kafofin yaɗa labaru ne suka bayyana shirin na ƙasashen Amurka da Isra'ila na sauyawa Falasɗinawan matsuguni zuwa gabashin nahiyar Afirka, inda za su zauna a matsayin 'yan gudun hijira, duk kuwa da irin matsalolin tsaro da matsanancin talauci da ya dabaibaye al'ummar yankin.
To, fadar Kremlin ta ce akwai yiwuwar a yi ganawar keke da keke tsakanin shugaban ƙasar Vladimir Putin da takwaransa na Amurka Donald Trump a mako mai zuwa. Wani mashawarci a fadar shugaban Rasha, Yuri Ushakov, ya ce ɓangarorin biyu sun amince su yi ganawar a kwanaki masu zuwa. Wakov ya ƙara da cewa sai dai ana buƙatar dogon lokaci wajen shirya irin wannan taron. Gobara mafi muni da Faransa ta taɓa fuskanta cikin sama da shekara 70 na cigaba da ta'annati a wasu ƙauyuka na kudancin ƙasar, inda ya zuwa yanzu ta laƙume eka 16,000. Gobarar, wacce ta faro tun daga ranar Talata da ta gabata, ta yi sanadin mutuwar mutum guda yayin da ta lalata gidaje da dama. Haka ma jami'an kashe gobarar su tabbatar da ɓacewar mutum uku, waɗanda biyu daga cikinsu ke cikin mawuyacin hali. Wani rahoton ƙwararru ya bayyana cewa ƙasashe ƙwaya bakwai ne kacal ke samar da kaso 60 cikin 100 na sharar robobin da ke gurɓata tekuna da kan tudu, har ma da illata lafiyar jikin ɗan adam. Kan gaba a tsakanin manyan ƙasashen sun haɗa da Amurka da China da kuma Saudiya. Wannan na zuwa ne a yayin da ƙasashe akalla 199 ke tattauna a birnin Geneva kan yadda za su daƙile wannan matsalar, wadda Dr. Mustapha Zakari Kankarna, ƙwararre kan muhalli daga Najeriya, ya tsokaci kanta yana mai cewa.
Tunda su suka fi kuma su ne masu kan gaba a ta'adin, kuma an yi sa'a suna cikin taron. Ka ga nuna cewa kenan in dai an yi niyyar gyaran, to za a iya samun gyara. Mu ƙasashe waɗanda muka biyo baya, wanda mu ne muka zama kamar kaso 30 ko ƙasa da haka wajen yin ba da wannan gudunmawa a wajen wannan matsala. Kaga matsala mu karama ce, amma bisa al'ada abin da aka fi sha'awa shine idan an yi taro irin wannan, to kowa idan ya koma ƙasar su ya ɗauki matakai waɗanda za su cimma buri zuwa wani lokaci da aka ɗauka. Kuma abin da muke sa rai a yi shine a nemo sababbin hanyoyi waɗanda za a amfani wajen gudanar da abubuwa na yau da kullum ba tare da an ci gaba da amfani da roba ba. Na san a baya shekaru da yawa da suka wuce ai ba maganar roba ma, daga baya ne harkar roba ta shigo har ya zama ta fara zama matsala. Muhimmin abu dai shine mutane su gane illar da wannan abu ke faruwa ga harkar lafiyar mutane, domin idan an zuba su a hanyoyin ruwa suna dakatar da tafiyar ruwa, kuma ƙasashe ma tasowa suna fama da matsaloli da yafi lafiya, musamman irin su malaria ɗin nan da ke faruwa, wanda idan ruwa ya ƙi tafiya, leda da kwalaye idan an da sun fada sun cika ruwan, wani ba ƙaramin matsala ba ne.
Mustapha Zakari Kankar na kenan, ƙwararre kan muhalli daga Najeriya, yake tsokaci a game da taron da ake gudanarwa a birnin Geneva. To, akalla mutane 90 ne aka tabbatar da mutuwarsu ya zuwa yanzu bayan da kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya nitse a gaɓar ruwa Yemen, a cewar wasu alƙaluma da ma'aikatan tsaron ƙasar ta fitar, wadda kamfanin dillancin labaran AP ya samu kofinta. A ranar Lahadin da ta gabata ne haɗarin ya auku a lardin Abiyan na Yemen. Majiyoyi daga hukumomi da kuma hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya OIM sun nuna cewa jirgin na ɗauke da bakin haure 200 ne a lokacin da haɗarin ya auku da shi. Harin wasanni, Nura Ado Suleiman ya shigo.
To, barka da ƙoƙari, Malam Umar. An fitar da jerin 'yan wasa 30 waɗanda daga cikinsu ne ake sa ran za a zaɓi zakakurin da zai lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, wato Ballon d'Or kenan, a bana.
Haka.
To, daga cikin jerin 'yan wasan akwai Jude Bellingham da Kylian Mbappe da Erling Haaland da Vinicius Junior da Harry Kane, sai kuma Muhammad Salah da Robert Lewandowski da Virgil van Dijk da Lamine Yamal, Joao Neves da Cole Palmer da dai sauransu.
Haka.
To, dan wasan Manchester City Rodri ne dai ke Riƙe da ita wannan kyauta ta Ballon d'Or, wadda har yanzu akan tafka muhawara kan cancantarsa wajen lashe ta a lokacin da ake ganin, yayin da wasu ke ganin cewa Vinicius Junior na Real Madrid ne ya kamata a ce wannan kyauta ta ji gare shi. To wani abu da ke ɗaukar hankali dangane da shirye-shiryen bayar da ita wannan kyauta ta Ballon d'Or shine yadda a ɓangaren masu horar da tawagogin mata aka sanya sunan kocin tawagar 'yan wasan Najeriya ta Super Falcons, wato Justin Madugu, a cikin jerin masu horaswar da za a tantance domin zaɓin ƙarshe tsakanin su kan wanda zai lashe wannan kyauta mai daraja a duniyar ta maula, wato Ballon d'Or ta ɓangaren kwace-kwace kenan.
Sosai.
To masu bibiyar lamura da yana ganin shi Justin Madugu ya samu shiga jerin masu kumbar susa a fagen horaswa a ajin mata bayan jagorantar 'yan matan Najeriya wajen lashe gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ta gabata. To wasu daga cikin masu horaswar da aka bayyana a wancan jeri dai akwai Sarina Wiegman, kocin 'yan matan ƙasar Netherlands, sai kuma Sonia Bompastor, kocin ƙungiyar Chelsea ta mata. To bari mu je ga wasan sada zumunta da ake tsakanin ƙungiyoyi, inda kocin Arsenal Mikel Arteta ya bayyana ɓacin ransa kan rashin nasarar da Arsenal ɗin ta sake yi a wasannin sada zumuntar sharar fagen shiga sabuwar kakar wasa da suke bugawa. Arteta ya zargi 'yan wasansa da gazawa ko kuma rashin karsashi da gangan a bayan rashin nasarar da suka yi da kwallaye 3-2 a wasan da suka kara da Villarreal a baya-bayan nan. Karo na biyu kuma kenan a jere da juna inda Arsenal ɗin ke shan kayi a wannan wasa bayan da ta yi rashin nasara a fafatawarta da Tottenham. To sai dai a iya yaba mata domin a wasanninta guda biyu na farko ta samu nasara kan AC Milan, sannan kuma ta doke Newcastle United. To idan muka je Amurka, wato dan wasan gaba na Koriya ta Kudu Son Heung-min, wanda ya shafe shekaru 10 yana taka leda a ƙungiyar Tottenham, ya kulle yarjejeniya da Los Angeles FC da ke ƙungiyar MLS da ke a ta Amurka, wanda kuma ba a dai bayyana adadin kuɗin da aka kashe wato, amma kunji kunji a gefe sun bayyana cewar ita Los Angeles FC sai da ta biya dala miliyan 26 tsakaninta da ita Tottenham ɗin kafin ta kai ga kulla ita wannan yarjejeniya.
Kasan ana ta wato su 'yan Korea da kuma Japan da sauransu ana kallon su kamar dai waɗanda ba su iya taka leda ba.
Kwarai kuwa.
Alhali suna da zakwakuran 'yan wasa sosai.
Kwarai kuwa. To idan akwai sauran lokaci a gurguje, waɗanda suke shirya gasar ƙwallon tennis ta US Open sun ƙara yawan kyautar da za su riƙa bawa duk wanda ya lashe wannan gasa ta zuwa dala miliyan 90 a maimakon dala miliyan 70 da a shekarar bara suka bayar.
To a gaishe ka.